Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, Allah ya sa mana ɗaya daga cikin waɗanda a yanta cikin wannan wata na Ramadan. Abu kamar wasa ga shi na mun zo goman ƙarshe, azumin ya kusa tafiya. Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wata hanya wadda mai amfani da ita dama na canza muryar da muka ga dama a lokacin da a kira mu ko kuma lokacin da muka kira. Akwai wayoyi da yawa wanda suke zuwa da shi ba tare da sun yi amfani da wani application ko wata hanya ba. Dan sun ga dama su iya canja dukkan wata kalar murya da suke buƙata su canja lokacin da za su kira waya ko kuma lokacin da a kira wasu. Haka yake sa ma za ga wani lokacin kana ta kiran mutum amma kuma za ka ji wannan sautin nashi ya canja. So wannan hanya da nuna mana za ta baka dama ka canja kalar murya da yake buƙata duk lokacin da mutum ya kirawo ka ko kuma aka kirawo ka a wayarka. Directly kawai idan kai magana za a ji ba muryar ka bace sai wacce murya da ka canja. Haka zalika za ka iya saita ma duk lokacin da ka kirawo za a iya jin ba muryar ka ba sai wacce murya da aka canja. Wani na faɗa muku akwai wayoyi ƙanana ma wanda suke zuwa da irin wannan setting, sannan kuma akwai manyan wayoyi da suke zuwa da shi. So amma kuma waɗansu wayoyin kuma dole sai da su application ko kuma a nuna wata hanya. Ko da ce wayarka tana da shi ko da ce wayarka ba ta da shi, yanzu nuna mana hanyar da aka iya saitawa a cikin wayarka kai amfani da shi. Kuma wani lokacin ma kamar irin mata wanda suke so su yi amfani da voice video a YouTube kenan, suna tunanin ta su canja muryar su yanda ba za a gane su ba ne, misali ba za a ji muryar mace ba, irin masu kunya haka. Wani application ɗin zai taimaka ma za ka iya yin voice ɗin, bayan kin yi voice ɗin zai iya canja miki kalar voice ɗin da ke buƙata, ki upload ɗin shi a YouTube, bayan nan kuma ka iya tura mutum ma ta WhatsApp ko kuma ta wani abu haka. Wannan hanyar ce gaba ɗaya ta iya canja ma voice ɗinka abin da ya danganci kiran waya ko kuma voice ɗin da kake so ka amfani da shi a YouTube ko kuma ka tura mutum a WhatsApp ko kuma a wata social media. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Farko za a je muku link na application ne inda na saba ajiyewa wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun za ku na ce ga link na application ɗin, sai ku taɓa ku yi download na application ɗin. Bayan kun yi download na application ɗin, kawai sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Kamar da kuke gani, wannan application ɗin shine zai baka dama ka canja dukkan kalar murya da yake buƙata ka canja. Abin da ya danganci kiran waya ko kuma a kirawo ka, ko kuma wani lokacin kana so ka yi voice ka amfani da shi abin da ya danganci YouTube ko kuma ka tura mutum ta WhatsApp, za ka iya canja kalar muryar ka ka tura mutum ba zai gane muryar ka ba ce. To kuma za ga application ɗin yana da yawan talla, saboda haka bayan ya nuno maka a can sama za ga ya nuno ma wajen skip ɗin tallar. Za ka iya zuwa ka amfani da application da ya nuna muku wanda yake ɗan yin blocking ɗin talla saboda ku ji daɗin amfani da application, amma application akwai yawan talla. Sai ka taɓa continue to app ɗin nan saboda ya nuno min talla ne, kawai sai ka taɓa. Bayan nan kamar yadda kuke gani zai nuna haka, sai ka taɓa get start ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa sai ka jira zai buɗe maka. Bayan ya buɗe maka, kamar na faɗa muku, za ga application akwai yawan talla a ciki, to sai ka la'akari idan ya nuna ma guri maybe talla ne suka ba hankali. Wannan ma talla ne, a can sama za ga wajen alamar cancel, to sai ka taɓa alamar cancel ɗin ka fita daga talla. Bayan sai ka jira application zai nuna nan. Bayan nuno ma nan sai ka taɓa allow, zai nuna sau biyu. Bayan nuno ma sau biyu shikenan application ɗin haka ya riga ya buɗe. Sai dai zai baka dama ne na wani abu kake so ka amfani ka saita a lokacin da aka kira ko kuma lokacin da ake kuma lokacin da aka yi voice. Za ga start ɗin nan, to kawai sai ka taɓa start a tsakiya kenan, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, kamar da kuke gani zai ƙara nuno talla. Bayan sai ka taɓa ko in ce cancel wannan talla taka. Bayan ka cancel again zai ƙara nuno ma talla. Application na akwai talla da yawa a ciki, sai ka cancel. Haka la'akari da me yake nuno ma kana yin cancel ɗin talla, idan ka ga ba talla ba ce ka iya amfani da application ɗin. Kamar yadda kuke gani haka ba talla ya nuno min ba, za ga ya nuno min voice record, sannan ya nuno min my creation, sannan play game, sannan play. To abin da aka yi shine a nan za ga voice record ɗin nan, sai ka taɓa voice record. Bayan ka taɓa again za ga ya ƙara nuno talla, sai ka cancel tallar. Bayan ka cancel tallar zai nuno ma haka, za ga start recording ɗin, za ga voice changer history, sannan za ga during call setting ɗin nan. Abu muhimmi a nan shine duk lokacin da aka kira ka a waya, bayan ka ɗaga wannan wayar aka saita murya da yake buƙata, duk wanda ya kira ka a lokacin zai ji wannan muryar ba taka ba. Nan zaka shiga rubutun na ƙarshe, za ga during call setting ɗin nan. Kuma lokaci idan kana so ka kira number waya ko kuma kana so ka kira waya, duk lokacin da aka ɗaga ko da ce ka manta, za a ji wannan muryar taka ta canja. Nan shi ma nan zaka taɓa during call setting ɗin nan. To a nan za mu fara shiga during call setting ɗin nan. Bayan nan sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa sai ka ƙara fita daga cikin tallar da ya kawo ma. Za ka iya amfani da wancan hanya da na faɗa muku. A nan za ga ya nuno ma haka, za ga incoming call setting ɗin nan, sannan za ga outgoing call setting ɗin nan, sannan za ga set caller tone ɗin. To yanzu misali duk lokacin da yake buƙata, a lokacin da aka kirawo ka, bayan ka ɗaga wannan wayar kana Ɗaga ba za a ji muryar ka ba sai muryar da ka canja a cikin wannan application ɗin. Za ka taɓa na farkon nan, incoming call setting ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, sai ka ƙara cancel tallar da ya nuno. Bayan nan, kamar da kuke gani, zai nuna waɗansu alamomi haka da yawa, hotunan robot ne da hotunan irin cartoon cartoon haka. To waɗannan su ne muryoyin da za ka canja lokacin da kirawo ka ko kuma lokacin da kira wannan voice ɗin zai canja naka kenan, ba za a ji sahihin muryar ka ba. To nan duk wanda ka taɓa za ka ji ta yi magana da kanta. Bayan ta yi da magana da kanta, nan za ka ta faɗi sunanta. In ka je can ƙasa za ka ta faɗi sunan. Duk muryar da ga dama da ka taɓa, za ka a nan ya faɗi sunan. Taɓawa kawai wanda aka yi, sai ka koma baya. In dai ka taɓa muryar da yake so ka canja, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, to shikenan, ka riga ka saita duk lokacin da ka kirawo kana ɗaga wayar kana yin magana ba za a ji muryar ka ba sai muryar da ka canja a nan ɗin. Haka zalika idan lokacin da yake buƙatar da zarar ka kirawo an ɗaga za a ji wannan muryar da ka canja, shi ma nan za ka outgoing call setting ɗin nan, shi ma nan sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, sai ka cancel tallar da ya nuno ma haka. Bayan ka cancel, zai ƙara nuno ma the same yadda ya nuno ma wajen inda idan an kirawo ka za a ji muryar ka ta canja, nan sai ƙara zaɓar muryar da yake so ka yi amfani da ita. Bayan kana taɓawa kawai kana zuwa ƙasa za ka ta faɗa ma sunan wannan abin da ka taɓa. Bayan sai ƙara koma baya. Koma baya, shikenan, ka riga ka saita da zarar an kirawo ka kana ɗaga za a ji muryar ka ta canja. Haka zalika da zarar ka kirawo ana ɗaga za a ji muryar ka ta canja ma muryar ka. Sannan kuma kana so ka saita caller tone ɗin nan, za ka set caller tone ɗin, sai ka taɓa, amma za ka talloli da yawa, za ka nan sama sun nuno saboda akwai talla da yawa kuma bidiyon ba zai daɗi wajen editing ba, shi yasa zan bari. Amma directly kai ma ka iya taɓa set caller tone ɗin. To bayan ka gama saita waɗannan, za ka iya koma baya, wanda idan kana so ka yi amfani da voice record lokacin da yake so, bayan ka yi voice, ka yi maganganun da yake buƙata na voice, za ka iya canja kalar murya da yake buƙata. Bayan ka canja, za ka yi amfani da ita a cikin bidiyon ka na YouTube ko kuma ka yi amfani da ita ka tura mutum ta WhatsApp ko kuma ta Facebook, saboda ba zai gane asalin muryar ka ba. Abin da ake shi ne ka taɓa start recording ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, sai cancel tallar da ya nuno. Bayan nuno maka, wanda kuke gani, za ga ya nuno wajen alama wata alamar speaker nan tsakiya, to sai ka danna alamar speaker. Kana taɓa za ga yana yin wannan recording ɗin, duk wata magana da kai za ga yayi recording. Za ka gama recording da yake buƙata kai recording. Bayan ka gama recording ɗin kawai sai ka tsaye da shi haka. Bayan ka tsayar, za ka iya taɓa wajen play ɗin nan ka saurari wannan voice ɗin. In kuma kana so ka canza voice ɗin ko kuma ka canza kalar murya taka, za ka ga next nan, sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next, zai ƙara nuno ma talla, sai ka cancel tallar. Bayan ka cancel tallar, za ga ya nuno ma kala daban-daban na voice da yake buƙata ka canza wannan sautin naka. Amma shi wannan dole idan ka taɓa sai ka yi download ɗinsa sannan ka amfani da shi. Yanzu misali, bayan ka zaɓa kalar abin da kake so ka canza wannan voice ɗin naka, sai ka taɓa shi haka. Kana taɓa za ka ci ka faɗa wannan abun suna. Za ka iya taɓa, misali ka iya taɓa ka rubuta masa suna, duk sunan da ka dama za ka iya taɓa OK. Ka taɓa OK, sai ka jira wannan abun za ka yi download. Ya yi download shi kenan, wannan abun zai riga ya canja, ko in ce zai amfani da wannan voice ɗin naka ya canza masa suna. Na a gefen wajen download ɗin za ga wata alama ma kunnawa play kenan, to in ka kunna za ka ji wannan kalar sautin da yake so ka yi amfani da shi na wannan voice. Bayan ka gama shi na ka amfani da shi ka tura duka wanda ke buƙata ka tura abin da ya danganci WhatsApp ne ko kuma Facebook ko Instagram ko kuma wani chatting, ko kuma ka amfani da shi a cikin bidiyon ka a YouTube kenan. Wannan application yana da matuƙar amfani. A nan wajen voice za ka tsaya da kanka ka saita, sannan kuma yawan tallan da yake nunawa ya nuna hanyoyi kala daban-daban wanda ake amfani ana irin kashe irin wannan tallolin. Saboda haka shi ma nan sai ka amfani da wancan application ɗin sai ka kashe tallolin, ba ruwanka da irin tallar. To waɗannan hanyoyi su ne su baka dama a cikin wannan application ɗin ka amfani da shi wanda ya danganci voice record ɗinka ko kuma call gaba ɗaya a cikin wannan application ɗin. Za ga wani lokacin mutum yana tare na ma yana canja kalar murya da yake buƙata. Bayan ya canza, duk lokacin da kira shi aka je na irin wannan murya, saboda yana da amfani da waɗannan hanyoyi. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Na gode.